Fa ta faru kuma za mu ƙara yadawa. Yanzu da nake muku magana dai, daga ƙasan wato Israel ta fito kuma ta yada ma duniya cewa tana ganin America na cikin wanda za su ƙara kawo hari, ko tana da tabbacin America za ta ƙara kawo hari zuwa ƙasan Iran. Wanda dai mutane da yawa suna tunanin, to wannan ƙasan, wato ƙasan Israel, me suke nufi ne har yanzu? Yanzu gashi kuma mun ƙara jin labarin cewa a jiya kenan, wato ƙasan Gaza kenan, wato akwai sojoji da aka kashe sama da 20, wa'anda mutuwansu ma gaskiya ba irin mutuwan da za ci yaƙi ba ne ya kashe su. Sojoji ne kamar an timing nasu ne, ana ta kashe su a wurin nan. Wasu an kona su a wulakance, wasu an musu yanka irin bindigan ya kamar yadda kasan yanka aka ke musu, irin mai yankan mutanen nan haka ke ta kashe mutane wato a kasan Gaza. Sojoji wanda su ma sun fito su gashi kuna gani a sama, breaking news. Wannan ma duk jiya ne da daddare, wato kasan time namu da nasu ba ɗi ba ne, su akwai difference wannan time zone nasu. To sai yasa ku ga abubuwan da ke ta faruwa kenan. Ka gani sai yanzu nake posting, even though tun jiya ne, amma kuma naga lokaci ya dan ja, sai sa ban yi video akan wannan maganan ba. Sannan kuma mun ji labarin kawai gashi kuma wai gashi yanzu Najeriya wai ta fito, wato mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya fito ya magana cewa wai za a daina, an yi banning ko an dakatar da wato gwajin wato nuclear, mai sunan shi, nuclear weapon wai a Najeriya. To wanda mutane da yawa sun fito suna magana, suna mamaki cewa to dama a Najeriya muna da nuclear weapon ne ko bomb da ake magana, bomb ba irin wanda ake danna wanda ba da ake yada. To shine ne abin ke ban mamaki. Mutane kuma sun fito sun ce dan Allah mu ga ya kamata mu tambaye Najeriya, dama Najeriya na da nuclear weapon? Kuma an faɗi cewa duk ƙasar da take da nuclear weapon shine a wato ƙasan Yahudawa da kuma America suke son yaƙa. To me yasa har yanzu mu Najeriya ba zo an yaƙe mu kuma an san muna da irin wannan makamin? Wanda mutane sun ma fito suna magana cewa wannan abu ma kawai ne kai, ba sai ma akwai abun ma ake gwada shi ba. Wasu suna gani kamar kawai wannan nuclear weapon babu shi a Najeriya, inda da dai kuce irin ƙananan ƙananan bomb na irin su wato. Kuma gashi kuma Allah ya fara tona ma wato ƙasar India asiri, wanda dai an san dai ƙasar India tana cikin wanda ta yi joining BRICS. Na san dai kuna sane da wannan ƙungiyar da ake kira BRICS, wanda Russia ke ciki, China da wasu sauran manya-manyan ƙasashe da ke duniya. To India ma na ciki wannan BRICS din, amma kuma duk da haka tana haɗa baki da sauran wasu ƙasashe kamar America da sauran ƙasashen Israel, wanda tana maganar cewa ya kamata 'yan Palestine, wato Gaza kenan, wato su ja baya da wannan maganar, su yi surrender, su ja koya ma zan ma samu maganar dai, wanda kuma ya ja mutane da yawa na maganganu cewa wannan wato akwai munafunci tsakanin wato gwamnatin India da kuma Palestine da kuma Israel. Allah ya samu dace.
To, anan kuma intelligence na ƙasar Iran sun samu nasarar ɗauko hoton Benjamin Netanyahu lokacin da yake zaune a ofis ɗinsa yana tsaka da rubuce-rubucen takaddunsa, suka zuƙo shi suna ƙasar Iran. Wannan ƙwarai da gaske duniya za ta sake jin tsoron ƙasar Iran. Tana da kayan aiki ƙasar Iran, tana da masu bincike, masu ɗauko mata rahotanni a ko'ina. Kun ga in wani ma guje-guje yake yi, in ma me yake yi, duk inda yake tana ganin yadda yake, duk inda yake tafiya da inda yake dawowa da inda yake laɓe-laɓensa duk tana gani. Ba ma shi ba, duk abubuwan da suke yi na kitsa mata wasu abubuwa duk tana gani da idonsu. Ta nuna musu cewar ƙwarai da gaske akan farcensu ma suke, akan farcensu Iran Isra'ila take, ba ma akan tafin hannu ba, akan farcensu Iran Isra'ila take. Don haka ƙwarai da gaske mun yaba intelligence ɗin nan na ƙasar Iran.
A watan Jun ɗin shekarar 1967 an fafata wani ƙazamin yaƙi wanda har zuwa yanzu ya kasance abin tunawa tsakanin ƙasar Isra'ila da Larabawa. An kira yaƙin da Six Day War, ko kuma wasu ce masa Israel Arab War, wasu kuma su kira shi da Third Arab Israel War. Ya kasance yaƙi ne na tsawon kwanaki 6 wanda ya gudana tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma haɗaka ta Larabawa. Dalilin da ya jawo yaƙin ya tabbata cewa ƙasashen Larabawa suna shirye-shiryen kai hare-haren da zai murƙushe ƙasar Isra'ila, inda biyo bayan ɓullar bayanan sirrin ƙasar Isra'ila ta tada sojojinta dakarunta na sama, inda ta kai wasu miyagun hare-hare a kan sansanonin sojin sama wanda yake na ƙasar Egypt da kuma na Syria, inda ta lalata su gaba ɗaya. Larabawa dai a lokacin sun haɗe kansu, inda suka samar da dakarun sojoji, inda aka shafe tsawon kwanaki 6 ana yaƙin. Sai dai a ƙarshen yaƙin ƙasar Isra'ila da marawa bayan tallafin makaman ƙasar Amerika ta samu gagarumar nasara a kan Larabawa, inda wannan shine ya kawo farkon huruwar wani ruhin sa rai a kan ƙasar Isra'ila. Yaƙin da ya gudana na tsawon kwanaki 6 tsakanin ƙasar Isra'ila da haɗin kan Larabawan Siriya, Egypt da kuma ƙasar Yaman ya taka muhimmiyar rawa a gurin farfadowar ƙasar Isra'ila Tare da hurawa burinta na son gabatar da Greater Israel numfashi a lokacin. Yaƙin da ya wakana ya ba wa Isra'ila gagarumar nasara, inda ta ƙara faɗaɗa ƙasarta biyo bayan a da lokacin take zaune a cikin yankin Palestine ta kasance ya ƙaramar ƙasa tsakaninsu, amma biyo bayan wannan hari na kwana 6, ƙasar Isra'ila ta kama manya-manyan gurare a cikin sashin ƙasar Lebanon, ƙasar Syria da kuma ƙasar Egypt, wanda har izuwa wannan lokacin ƙasar Isra'ila ta ƙi ta haƙura ta janye daga wannan gurare da ta kama tun a wannan yaƙin da ya wakana a shekarar 1967. A ɓangare guda amma, menene Greater Israel? Greater Israel wani babban buri ne a zukatan duk wani Bayahude, kasancewar idan muka koma baya a tarihi, shekara 1400 a baya a cikin Bible an alƙauka shekara 1400 a baya kafin haihuwar Annabi Isa, bayan gushewar birnin Canaan, wato Canaanites, bayan wuce wannan al'umma, Yahudawa sun zauna a wani bigire inda bayan an aiko Annabi Yaƙub a cikin littafin Attaura ya zo cewa a Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa wannan wuri na baka, ya kai Annabi Yakub, tare da waɗanda suka kasance zuri'ar gidan Annabi Ibrahim har zuwa ranar tashin alkiyama. To wannan furci fa ya sa Yahudawa har yanzu a kowane burin a ransu na Great Israel. Greater Israel dai wani babban ƙasa ce wadda aka alamta tun daga yankin kogin Jordan har zuwa babban tekun duniya, wato Mediterranean Sea. Ya kasance fa wani sashi ne da ya kama tun daga ƙasar Lebanon, ya hada da yankin Palestine na yanzu, ya iyaka da ƙasar Egypt tare da wani yanki na ƙasar Saudi Arabia. Dukkan wannan sashi gaba ɗaya fa yana cikin Greater Israel. Kuma har zuwa yanzu wannan buri yana zukatan Yahudawa, suna da tabbacin wata rana za su kai ga samar da wannan ƙasar tasu wadda ta kewaye waɗannan sashe gaba ɗaya tun daga yankin kogin Jordan har zuwa babban tekun duniya, wato Mediterranean Sea. To sai dai abin da yake ɗaurewa jama'a kai shine yadda Larabawa suka kankance suke ba wa ƙasashen Amurka, kasancewar kowa ya san ita da Isra'ila tamkar ruwa da ƙani suke, kuma suka amince da su, suke kai makamai, suke jibgewa a cikin sansanoninsu, duk kuwa da cewa sun kwana da sanin cewa akwai wannan buri a zuciyar ƙasar Isra'ila, wato samar da wannan wata babbar ƙasa ta Greater Israel wadda za ta mamaye kafatanin ƙasashen Larabawa har da wani babban sashi na ƙasar Saudi Arabia. So amma a ɓangare ɗaya, biyo bayan takaddamar ta ƙici ta cinyewa a baya bayan nan, ƙasar Amurka tare da mara bayan ƙasar Isra'ila sun nemi da a wani zama tare da shugaba mai ci na ƙasar Siriya, inda suka nemi cewa a samu sulhu tsakaninsu da ƙasar Isra'ila da ƙasar Siriya, a daina kai farmaki a tsakani. Tare kuma da yin alƙawarin cewa za a cire ƙasar Siriya dukkanin takunkuma takunkuman tattalin arziki da yake kanta tun a shekarun baya. Amma fa yarjejeniyar ta takaita akan wajibi ƙasar Siriya ta amince tare da sanya hannu ta mallaka wa ƙasar Isra'ila wasu tsaunuka na Golan. Su yadda dan Golan an ƙwace su ne a ƙasar Siriya, wanda ƙasar Isra'ila ta mamaye su tun a wannan yaƙi da ya gudana a 1967, wato Six Day ko kuma ka ce Israel Arab.
A nan kuma Vladimir Putin ya yanke hukunci a kan ƙasar Iran. Ƙasar Rasha ta riga ta tabbatar da cewar za ta ba wa ƙasar Iran uranium ta ƙarasa dukkan abin da take so ta tabbatar da burinta, in ji ƙasar Rasha. Hukumar leƙen asirin Iran ta gano cewar Donald Trump yana nan yana maƙarƙashiyar sake hargitsa Gabas ta Tsakiya, musamman ƙasar Iran. Bacin da Benjamin Netanyahu ya kai wa Trump ziyara har ƙasar Amerika, to a nan ne fa suka fara tattaunawa akan yadda za su rufa wa Gabas ta Tsakiya, musamman ƙasar Iran ɗin. A yadda leƙen asirin Iran ɗin suka gano kuma suka tabbatarwa da duniya domin ta ji. Matakan guda biyu ne, ko a cimma matsaya a ƙarƙashin diflomasiya ko kuma su farma ƙasar Iran da ma sauran ƙasashen da suke Gabas ta Tsakiya. Cikin matakan da suka ɗauka guda biyu, in an yarjejeniya, in dai Iran ta yarda cewar ba za ta yi wannan makamin nukiliya ba, to za ta iya zama lafiya. In ko ba za ta yi ba, to za su ɗauko mugayen makamai masu hatsarin gaske wanda za su rufa wa ƙasar Iran. In ji ƙwararrun masu leƙen asirin ƙasar Iran, su suka kutsa suka samu wannan bayanin tun daga ƙasar Iran har Amerika, suka kutsa suka samu wannan bayanan.